Zantawa da shugaban jam'iyyar ANPP a jihar Katsina, Alhaji Sani Liti 'Yan Kwani. Yallaɓai, ka ji abin da wasu ke bayyana dangane da ficewar Malam Ibrahim Shekarau daga jam'iyyar ta ANPP. Ko me zaka ce dangane da wa'annan maganganu da ke tasowa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wato mutane suna bani mamaki, da can da ba shi, da can da ba shi ya aka yi jam'iyyar ya take? Ita magana jam'iyyar Kwankwaso da shugabanci irin na Kwankwaso ikon Allah ne. Al'amari ne wanda Allah ya kawo darajar shi da ɗaukakar shi sakamakon abubuwansa da ya yi a baya da kuma wanda yake tunanin ya yi, kuma Allah ya san zuciyar kowa. Don haka fitar wani ko shigar wani ba zai iya hana abin da Allah ya tsara ma Kwankwaso, ba zai hana abin da Allah ya tsara zai yi wa bayansa ba. Saboda haka ni wannan bai dame ni ba, yana da 'yancin shi ya shiga ko ya fita, wannan ruwan shi. Sai da shi ɗan adam kawai ya kiyaye abin da zai zuba mashi mutunci. To duk da kai yunƙuri ka bar wani wuri, sai ka bar wani mutumin ka. Gobe in ka je ka bar wani, sai ka bar wani mutum. Haka za a yi ta yi haka ga mutum. Amma akwai wanda Allah ke kawo mashi zamaninsa, lokacinsa ya taso, Allah ya haskaka shi, kuma ya ce mala'iku su faɗa su haskaka shi a ƙirazan mutane. To wannan ba yadda za ka yi da shi, shine ake ce ma mai lokaci. Aka yanzu lokaci ne wanda Allah ya ara ma Kwankwaso, yana lokacinsa. Jama'a na tunanin zai taimake su, na tunanin zai fidda su a irin wato matsananciyar wato hali na abubuwa da wato ƙasar Najeriya take ciki, musamman arewacin Najeriya. Don aka samu wannan Shekarau ya fita, ba za ta ƙara komai ba. Sai dai za mu yi baƙin ciki a ce mun rabu da wasu 'yan uwanmu wanda muke ganin za mu haɗu mu ceto ƙasar nan daga inda take. To amma kuma ba ka iya ɗaura mutum, ina da 'yanci, shi ya ga abin da ya gani. Kuma ina so ka sani, ni rabona da Shekarau tun wani convention da suka yi a Kaduna na APP take lokacin, wanda ya tsaya takarar gwamna shi. To ya je convention, a wannan convention muka haɗu da shi a wurin manajan banki na Union na nan hanyar Command Junction. Nan ofishin muka haɗu, ya je yana neman gwamna a lokacin. Wani ya ba shi 20,000 cek, ya je ya kai ya samu ya sha mai. Kaga bai da ko ɗari, sai Allah ya ba shi gwamna. Ko ni na je da kuɗi ninkin ba ninkin ba ninki sama 400,000 a lokacin nan, ni chairman nake nema na ƙaramar hukuma ta Bakori. Ko sai ya zo sai Allah ya ba shi gwamna. Ni ko tsayawa ma ba a bari na yi ba lokacin Umar Musa na gwamna. To kaga kenan shi ya fi kowa sanin ba shi ke iya makanshi zaɓi ba, Allah ke mashi. Domin Allah ya saukar da aya lokacin da shi Kwankwaso na gwamna, shi ko wannan na ordinary, ko kuɗin mai bai da shi, kuma sai Allah ya bashi. Ko to kuma wanda Allah ya ma haka, ya ma irin wannan baiwa, ya nema yana wasa da ita, daga ran da Allah ya kuma ya kau da shi daga wannan tsari, daga ran nan zai gane kuran shi. Wato shi, wato ma'ana ita duniya ana bi ana haƙuri. Bai yiwu ka ce a'a, za ka ce kai daidai kake da kowa, ko ba za ka yarda da shugabancin wani ba dan kana ganin kayi gwamna yayi gwamna. Wannan sakarci ne. Shi shugabanci shugaba Allah ke yi. To in yi shi ka bi shi, in ma kana ganin ya zalunce ka, wataƙila wannan zalunci da kake gani ya zama maka alheri. Ko to amma haƙuri dai shi yayi ala kulli halin. Ba wai ka ɗauka kai ka isa ba, kai daidai kake da kowa. Wannan ina zato shi ke damun Shekarau.
Yallaɓai, ganin yadda aka samu dafifin ɗan adam wajen canza shekarar, inda har ɗan takarar jam'iyyar PDP na shugaban ƙasa ma shi ya je Kano wajen amsar shi. Hakan kana ganin bai sare ma 'ya'yan jam'iyyar ANPP gwiwa dangane da irin taron da aka yi wajen amsar shi Shekarau?
Ita wannan siyasa ta yin wannan taro daga su Buhari suka, Malam Buhari ta taso. A zo a cika gari a yi ta wannan abubuwa wanda suka lalata mana abubuwanmu da yawa, wanda yake sai Allah.
To a kansa aka faru. Taruwar jama'a yana nuna a wato goyon baya, amma mu 'yan siyasa mun san akwai rige-rige sakwaf. Ka je ka ɗauko mutane ka ba su kuɗi yadda su Atiku suka saba, yadda su haka gwamnatocinsu suka saba, a sayo mutane a kawo su saboda bala'in talauci da ƙasa ta samu kanta, aka sa mata ƙangin talauci da rashin aikin yi. To za ka je ka ba mutane kuɗi su shiga mota. Wani zai ce to ai wanda suke taruwa da Kwankwaso haka ne. A'a, bambancin Kwankwaso da taron Kwankwaso da wancan irin taro da ka gani, Kwankwaso ba kuɗin da yake badawa. Kwankwaso bai da kuɗin da zai tara waɗannan mutane. Amma shi kuɗin da Shekarau ya koma nan ne uwar kuɗi, nan ne tukunyar kuɗi. Saboda haka su sun saba su ɗau hayan mutane su yi taro wanda ake tunanin nasu ne. Wato tsarin Kwankwaso suka ce lokacin kawai Malam Aminu Kano, in ka kula lokacin Malam Aminu Kano mutum na sai da kazar shi, matar shi ko akuyar ta ya tafi taro. Haka tsarin Kwankwaso yake, ba na kuɗi ba ne ba. Ban duk wanda ke bin shi don kuɗi dole ya bari. In ko kana bin shi don aƙida to shi ne. Taron Kwankwaso na mutum 10 ya yi wancan gayyar ta mutum 1000 wato albarka, domin su sun zo kan aƙida, kan sun yadda da shugabanci. Wancan ko taron ka je ka tara mutane, ka juya mota, ka ba su kuɗin abinci tun da ba su da shi, ku zo ku mana taro. Ina tabbatar maka sama da rabi in dai mutanen jihohin arewa ne suka zo nan, to wanda ma suka zo taron tariyar wannan mutum Sheikh Ibrahim, to ka tabbatar rabin su Kwankwaso ko sama da rabi Kwankwason ma za su zaɓa. Wannan taron ba mutanen sa ba ne, mutanen Kwankwaso ne. Yana ka rabu da wannan.
Labai, daga ƙarshe wani jan hankali za ka yi ma 'ya'yan jam'iyyar ku ta ANPP?
Wato a jajirce hidimar an san gwamnati gurin mutane waɗanda lissafin su kaɗan ne tana da wahala, saboda su ba doka suke bi ba, ba kuma ƙa'ida da suka shimfiɗa suke bi ba. Su kaɗa'an mutane ne 'yan kama karya, su ne waɗannan gwamnatoci. Dibi abin da ya faru lokacin da Ganduje ya tsaya zaɓe na biyu, ƙiri-ƙiri ga wanda ya ci zaɓe, profesa mai ilimi wanda aka ilimantar da shi da kuɗin mutane, ya zo ya ce zaɓe bai ba, inconclusive, bai tsoron Allah, iliminsa bai amfani shi ba, bai tsoron zuri'a shi, bai tsoron abin da zai kaɗe kanwa mutane su yi zaɓe, ka zo ka ce inconclusive. Wato babu kalmar da nake jin bala'in baƙin cikin ta irin wannan in wai wai mai ilimi ne, half muke ce ma wannan professors, ba ilimin komai sai kirami sun rubuta jarabawa sun ci. Mun san irin su, mun yi makarantar ne. Wannan ba mai ilimi kaka ɗaukai cikin masu ilimi. To ai irin wannan mutane da suke wannan, ya za ka yi musu sako-sako? Ka zo ka ci a Kano an waye gari duk da mutanen Kano sun zaɓi Buhari, amma ya ƙi yadda a bar su su zaɓi wanda suke so a gwamna. Aka riƙa ma mutane tsirara, aka riƙa yi ma mata tsirara don kar su zo zaɓe. Aka sa yara 'yan daba suka riƙa saran mutane don kar su zo zaɓe. Aka sa jami'an tsaro suka fasa mutane don kar su zo zaɓe. Aka zo aka sa dokar ta ɓaci don a hana mutane 'yancinsu, don dai kawai a sa wanda ake so. To ka gama sa shi, kun gama yi, to kuma ku saurari ta Allah. Shi Allah ta lalasa magoya bayan mu na NPP su tsaya su jajirce su je a jefa ƙuri'a. A cewar waɗannan mutane, a cewar su za a yi zaɓe na gari saboda zaɓe ne na na'ura. Allah ya sa haka ne, ban yi zato ba. A gane ku, ban yi zato za su iya tsayawa su yi gaskiya ba ni, amma dai sai mun gani. In ko aka ce har wannan mutumin zai iya zaɓe a ce electronic, to wannan ya tabbata adali in shugaban zaɓen ya haka. Wanda nake shakkun haka, saboda dai abu ne tarayya ce aka yi aka ta yaron gidan wani har ya zama shugaban hukumar zaɓe. Daga yaron gidan wani na tattaru gidan wani ana cin abinci na dare ana hira, 'yan boko ba aiki sun rasa abin da suke. Ba a Kaduna ba ne da inda suke taruwa ai mun sani. To wannan in har ya zo ya zaɓe sai mu yi mashi tafi.
Alhamdulillah.